Kuma wannan shiri yana da lokuta daban-daban. A kasan farko wanda muke ciki yanzu kenan, akalla an tura wa matasa 30,000, an tura musu saƙonni a waya domin su je su buɗe su cike wasu abubuwa da ake buƙata nasu na information da kuma wasu 'yan tambayoyi da za su amsa. Wanda wannan kasan shi ne kaso 1 cikin 100, 1 cikin 100 na shi wannan program da wannan gwamnati take so ta fara yin shi insha Allah ta'ala, wanda zai fara nan da watan gobe ake sa rai za a fara training, wanda bayan an fara kuma akalla zai ɗauki wata 3 zuwa watan February, wanda shi ma za a zo a ɗauki wasu matasan kimanin kaso 30, wanda yanzu kaso kamar yadda na faɗa maka kashi ɗaya aka ɗauka. To nan gaba watan February 2025 za a zo a ɗauki kuma kimanin matasa kaso 30 a cikin wannan tsari da gwamnatin take so. Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Bashir, kamar yadda ka yi magana akan a ƙara wayar da kan mutane ko matasa akan wannan shirin da gwamnatin tarayya ta take ta ƙoƙarin ta ga ta samar da shi domin amfanuwan matasa na Najeriya da kuma wanda suka cancanci wannan wato shiri. Shiri ne wanda wato yake daga ɗaya daga cikin shirika na gwamnatin tarayya na wannan sabon gwamnatin kenan mai ci ƙarƙashin gudanarwar shi Bola Ahmed Tinubu. Wannan shiri yana da tanaji na wato bawa matasa akalla mutum miliyan 3 training, a ba su wani horo na musamman, wanda wannan horon za a ba su ne a ɓangarori daban-daban, wanda a wannan gabar da muke ciki yanzu a ɓangaren hukumar da ke kula da harkar sadarwa NITDA kenan ta fitar da shiri wanda aka yi masa lakabi da 3MTT, wato 3 Million Technical Talent Program, wanda wannan program sun nufashi za su ba da horo wa matasa akalla mutum miliyan 3 a ɓangarori akalla da dama, wanda yanzu sun ɗauki ɓangarori guda 12 wanda suke da alaƙa da kwamfuta da suke so su ba wa wannan matasa training a kai. Kuma wannan shiri yana da lokuta daban-daban. A kasan farko wanda muke ciki yanzu kenan, akalla an tura wa matasa mutum kimanin matasa mutum 30,000, an tura musu saƙonni a waya domin su je su buɗe su cike wasu abubuwa da ake buƙata nasu na information da kuma wasu 'yan tambayoyi da za su amsa, wanda wannan kasan shi ne kaso 1 cikin 100, 1 cikin 100 na shi wannan program da wannan gwamnati take so ta fara yin shi insha Allah ta'ala, wanda zai fara nan da watan gobe ake sa rai za a fara training, wanda bayan an fara kuma akalla zai ɗauki wata 3 zuwa watan February kenan, wanda shi ma za a zo a ɗauki wasu matasan kimanin kaso 30, wanda yanzu kaso kamar yadda na faɗa maka kashi ɗaya aka ɗauka. To nan gaba watan February 2025 za a zo a ɗauki kuma kimanin matasa kaso 30 a cikin wannan tsari da gwamnatin take so. Nufin gwamnatin shine daga nan zuwa 2025, 2025 tana so ta samar da sababbin gurabe gurabe gurabe, wato wanda za a ba mutane training kenan, gurbi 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 akalla na mutum miliyan 2 akalla tanajin shirin kenan. Wannan ɗaya daga cikin, kamar yadda na faɗa maka, ɗaya daga cikin shiri ne da gwamnatin tarayya take ta ƙoƙari ta ga ta fara gudanarwa. Wannan shine a taƙaice. Kuma insha Allahu ta'ala, kamar yadda ka nema, za mu zo mu wayar da kan matasa na Kano da kuma matasan yankin arewacin Najeriya baki ɗaya akan shi wannan shirin, me ya kunsa da kuma ya ake yin shi, ya kuma ake neman shi, kuma ya ake cin gajiyarsa insha Allahu ta'ala. Wannan shine a taƙaice. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam Bashir, the 3MTT program, 3 Million Technical Talent Program, is a program initiated by the Federal Ministry of Communication, Innovation and Digital Economy. We generate a pipelines of technical talent in line with President Bola Ahmed Tinubu vision of creating 2 million digital jobs by 2025. The 3MTT is a critical part of the Renewal Hope agenda. Is aimed at building Nigerian technical talent backbone to power our digital economy and position Nigeria as a net talent exporter. The first phase of the program, executed in collaboration with NITDA, will involve multiple stakeholders, including fellows, training providers, partners, and the placement organization.
The first phase of the program will be executed as fellowship model in collaboration with NITDA. They will select individual with interested in specific skills and found the course of their training with training providers accepted into the program. Skill in focus. For the first phase, they will focus on these 12 technical skills. 1. Software development. 2. UI UX design. 3. Data analysis and visualization. 4. Quality assurance. 5. Product management. 6. Data science. 7. Animation. 8. AI, that's AI machine learning. AI machine learning means artificial intelligence machine learning. 8, 9, cybersecurity. 10, game development. 11, cloud computing, and 12, deep apps. These are the 12 skills that are going to start. Build the workforce for the future. They will call on individual and the training providers across Nigeria to apply for the first phase of the 3 MTT program. Assalamu alaikum wa rahmatullah.